A firamarin ma a tsaida muku na ƙwarai mana, ba a yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Jan hankali na biyu da nake so in yi akan abin da yake tafiya dangane da ɗaliban karatu. Ɗaliban karatu ko ɗaliban ilimi, mu bi a hankali. Wannan gida na karatu gida ne na annabawa da manzanni. Zamana a wannan kujera ina cewa zan karantar ba dalili ba ne da ke nuna duk wanda ke saurare na na fi shi. Allah kaɗai ya san waɗanda suka fi ni karatu a nan suna zaune suna kallo na, kuma kwaɓar da nake yi suna ji. Amma Allah bai hukunta su za su zauna a nan ba, sai ya sa ni zan zauna. Wannan baya nuna cewa na isa ne yasa na zauna, ba haka abin yake ba. Jama'a, muna fahimtar wannan? Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, duk wanda ya saurari wani bidiyo na Sheikh Albani Zaria, Allah ya ji kansa, wanda ya faɗi wasu ƙa'idoji da za ka cika kafin ka karantar da Al-Musannaf na Ibnu Abi Shaiba, kai ka san waɗanda za su karantar da wannan littafin kaɗan ne. Wanda na yi magana na ce ni ba na cikin wanda na cancanta, kuma wallahi ba tawalu ba ne, ban cancanta ba, ni ban cancanta ba, kuma ba tawalu nake yi ba, gaskiya kenan. Don Allah ya ji kan mutumin da ya san matsayin kansa. Idan ba haka ba, za ka yi wa kanka tsirara a kasuwa, kana kallon kana da sutura, mutane na kallon ka tsirara. To yanzu da aka ɗauko wannan littafi da ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi ya ce zai karantar, ɗaya daga cikin manyan malamanmu na ƙasa, shugaban majalisar malamai, Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo hafizahullahu ta'ala, ya nuna cewa hakan kuskure ne, lura da wannan yaron bai kai ba, wannan matashi bai kai ba, domin shi yaro ne akan Dr. Jalo, domin Dr. Jalo ya haife shi, ni mai magana ya haife ni, in shekaru za a duba ba yaro bane ƙarami. Jama'a, muna lura? Don haka ya tsawata, wannan tsawatawa sai ta tada ƙura, tunda Dr. Jalo ɗan ƙungiya ne, shi wancan kuma baya ƙungiya. Ba magana ƙungiya aka yi a nan gurin ba. Albani ɗan ƙungiya ne, amma ya aka ya mutu maganar shi kuma ta goyi bayan maganar Dr. Jalo Jalingo? Haɗin baki suka yi? A'a, haka gaskiya take, ko ina take gaskiya gaskiya ce. To wannan maganganun da suka taso, ba mu ji daɗin abin da ake samu ba na maganganu, musamman daga shi ma kansa mai karatun. Me yasa? Kalmomin da ake faɗa ga waɗanda suka girme ka, suka haife ka a gidan ilimi, wani ya riga ya zama malami ba a haife ka ba ko ba a yi auren mamanka ba, ko ba haka wani? Ya riga ya zama malami. Ya kamata a gidan karatu akwai girmamawa, akwai darajawa. Manzonmu Annabi Muhammad yake cewa baya tare da mu wanda baya girmama babba a cikinmu. To waɗannan maganganun da wannan matashin da masu goya baya suke faɗi, sai maganganun suka haifar da wata mafsada cikin malaman ko ɗaliban sunna. Mecece ɓarnar da nake so in magana kanta? Wasu na amfani da kuskure da ake gani na wannan matashin suna sukar majalisin Dutsen Tanshi. To sukar majalisin Dutsen Tanshi ba ƙaramin kuskure ba ne. Mutum ya zo yana sukar majalisin Dutsen Tanshi kuskure ne, musamman ka yi shi a alanan. Wannan majalisi ya wa tauhidi hidima, wallahi ba ƙarya ba ne. Wannan majalisi ya wa ilimi hidima, wallahi ba ƙarya ba ne. Wannan majalisi ya kare sunna, ba ƙarya ba ne. Ya yi abin da yake iyawa, kuma ba ma tsarkake Dr. Idris Abdulaziz cewa baya kuskure. A'a, Dr. Idris mutum ne yana cikin kullukum khata'un, yana daidai yana kuskure. Don haka ya koma ga Ubangiji. Mu a wurinmu alkhairinsa ba ma a iya haɗa shi da sharrinsa ko da kurakuransa. Don haka darajarsa a gurinmu tana nan yadda take. Idan za ku iya tunawa, akwai lokacin da Dr. Idris da kansa ya ce ya sa a mun raddi, shi ma ya mun raddi, ya ce ya sa wane da wane da wane.
Ba ni da bakin da zan iya masa raddi? Ba ni da karatun nima da zan iya masa nawa raddin? Amma na masa raddi? Na yi wata magana kan shi? To me yasa? Na kira shi a waya, mun yi magana, kila wasu ba su sani ba. Kuma mun yi cewa za mu haɗu a Bauchi, Allah bai yi ba. Ya zo nan Abuja muka haɗu, shine wani bidiyo da kuke gani, na je na same shi mun zauna. Ko da na zo, wallahi azim, Dr. Idris ba yadda bai yi ba cewa in zauna inda yake zaune a gefensa, tunda step step ne, sai na zauna a ƙasa. Wallahi haka muka yi da shi, saboda ina kallon sa uba ne, ina kallon sa malami na ne, ina kallon sa jagora ne, shugaba, tare da cewa yana da kurakuran da ni ban wafaka shi ba. Kai, malami na Sheikh Ahmad Adam Algarkawi, akwai abin da yake kai ban wafaka shi ba. Amma wannan dalili ne dan na saba ma wani malamin sunna, dan ni ma a gane na yi karatu, sai na fito ina cin mutuncinsa? Wannan shine tarbiya? Wannan ba aiki ba ne na almajiran karatu. Domin misali, shi wancan dan uwa Malam Jamilu ya samu kurakurai, to kai kuma wannan kuskuren Malam Jamilu daban, kuskuren majalisin Dutsen Tanshi daban. Ina fatan ku fahimce ni. Kuma wannan abin da shi Malam Jamilu yake a kai, ba lallai ba ne ya zama duk ɗaliban Dutsen Tanshi sun wafaka shi. Kuma ko da sun yi taro akan kuskure, sun wuce kuskuren ne? Shi majalisin an gina shi ne domin alkhairi ko don sharri? An gina shi ne don alkhairi. Don haka in ya samu tuntuɓe, ka zo kuma ka kafa kyamara, kai ma kana zagin majalisin, kana gyara ɓanna ne da ɓanna. Amma ba laifi ba ne idan mutum ya yi ba daidai ba a gaya masa. Kuma a nan zan fito mana da wani abu. Ina da maluma a ƙasar nan waɗanda suke taimaka mani, kuma ina jin daɗin taimakonsu, wasu a Abuja, wasu a wajen Abuja. Daga ciki akwai Sheikh Abdulrahman Abubakar Azzamfari. Azzamfari abu 10 zai saba ma a abu 7, amma kuna nan tare. Ban taɓa zama da mutum mai amanar zamantakewa ba irin Azzamfari. Jama'a, an fahimta? Mutum mai amanar zamantakewa wanda in ya saba maka zaka ji cewa ya saba maka. Inna ma ya atika bi wajhin wahidin, fiska ɗaya ne yake mu'amala da kai. In ko ya wafaka ka, to ya wafaka ka. Da yawa wani abu zai taso ya kira ni ya ce na ji abu kaza kaza da kaza da kaza kuskure ne. Duk wanda ya rasa irin waɗannan dattawa a rayuwar shi, wallahi sai ya faɗi ya kife tun da farkon safiya, ba zai je ko ina ba. Jama'a, mun lura? Mutum na biyu akwai Sheikh Alkasim Umar Hotoro. Sheikh Alkasim Umar Hotoro, farkon alaƙa ta da shi, suka ta aka kai gurin shi. Duk ƙasar nan ban san mutumin da ba a gulma a gurin shi ba irin Sheikh Alkasim Hotoro. Baka isa ka kai wa Sheikh Alkasim Hotoro ka kai mai gulma, je ka gwada. Bari in baka dangani ya koriji. Jama'a, mun lura? Don wannan yasa yake bibiyan wasu abubuwa nawa. Idan ya ga ba daidai ba, sai in ga kiran shi, sai ya ce to lallai na saurari wani clip. Girmama ni yake, ni malami na ne shi, kuma jagora nake kallon sa uba, amma shi kuma yana ganin girma na. Ce na saurari wani clip naku, da abu kaza da abu kaza ba ku faɗe shi ba, kaza kuka ce. Wannan gyara sai ya ɗauke shi wani lokaci in je in kwance abin da na ƙulla na kuskure. Ka duba irin ilimin da Allah ya bashi. Sheikh Alkasim Hotoro ajiya ce daga cikin ajiya Allah, aya ce daga cikin ayoyin Allah. Alƙur'anin nan da ka gani haka yake a kansa gyangen gyangen. Hadisai yadda ka san ajewa aka yi, duk abin da ka tambaye shi, yadda ka san abin a rubuce ki, haka zai ta kawo maka shi. Ni yanzu da ka kai ni wata jami'ar ka kashe man kuɗi, gara ka ban kuɗin mota da in je gaban shi in zauna in yi karatu na gaskiya. Saboda nan karatu ne za ka yi na gaske, ba karatun takarda ba. Yana daga cikin malaman da Allah ya azurta mu da su a Afirkan nan, ba Najeriya ba, musamman masu magana da harshen Hausa. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, zai kira ne ce abu kaza kuskure ne. Ba su kaɗai ba, suna da yawa. Abin da nake so in ce shine, almajiran karatu, mu bi a hankali, mu bi a hankali. Yau mu ne matasa, ko da yake ni yanzu ina jin na dan fita cikin matasa, ya kamata a cire ni. Wata rana Dattijantakan nan a cikinta muke. Jama'a, an lura? Wallahi har yanzu in na laluba shekaru na, sai in ta kallo wata ya aka yi na tsallako nan gurin. Jiya jiya na rasa yadda aka yi na cinye shekarun haka, ba abin da na kulla, wallahi ni kadai. Amma yau matasa kowa so yake sai ya fito khalif turaf. Wannan ba daidai ba ne. Ba sai ka zagi shugabanni da jagororin addini ba. Jama'a, mun lura? Mun sanya muku wasiya, kun ji daga ɗaya daga cikin malamanmu, Sheikh Habibu Yahaya Ƙaura, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Ziyara ta ƙarshe da muka kai masa a Katsina tare da amini na Sheikh Nura Abubakar Yar'adua Salafi, duk kun san shi anan. Yace zan yi maku nasiha kuma ina son muku wasiya, in za ku yi wa ƴan uwanku ahlus sunna sun yi kuskure, ku yi musu magana ta ƙasa, ka kira mutum a waya, ba ka zo kai mai terere ba. Amma yau mutum nawa ne zaka ga wani ya kai wani kotu, ahlus sunna ya kai ahlus sunna kotu, ya mai kasafi, wannan ya zagi wannan. Jahohi da yawa muna da wannan kes a ƙasa. Wane ya ma wane kasafi, wane ya zagi wane, wane ya ci mutuncin wane. Wannan dai ba halin ɗaliban ilimi bane, kuma alama ce ta cewa ikhlasi yayi ƙaranci cikin masu harka addini. Allah ka ba mu iko mu gyara. Tsakani ga Allah, khalal ya fi yawa cikin ahlus sunna. In za ku lura, kwanan baya na yi magana da kuka yo kaina cewa ɓangaren in na ce izala, domin ahlus sunna ko ka ce kai ba ɗan izala ba ne, waɗancan in suka tashi jifanka ce mana suke ‘yan me, ‘yan izala. Ko ka yadda ko ka yadda, ɗan menene kai? Ɗan izala ne. Na ce to an fi samun rashin kunya da fitsara da tsaurin ido cikinmu. To maganar wannan abin ya ɗauki maganar, ko ba haka ba? Ni ba da su nake ba, da ku nake. Amma sai aka yi ta tura maganganun ga shugabanni, wannan fa ya zagi izala, ya kamata a ɗau mataki. A to numfashi na za a tsaida? Eh, ko hanyar da Allah ke ban abinci, ko zuwa za a yi a ƙwace ɗan abin da nake da shi na ɗan tsugulin karatu? Wane ne za a yi a ciki? Yanzu kai ka zo ka ce mun kuskure na yi, bai fi ma mutunci ba akan ka je ka kai ni gulma. Kuma wanda suka yi gulman nan fa yanzu ina ganin su, sai dai ba su da mutunci a ido na. Wato za su yi mutuncin ne? Akwai mutunci? Ba za a ce dan izala ya kuskure ba. Ni na tashi ne a makarantar da malami na bai magana da ɗan waje. Duk maganar da yake akan yan masallaci yake yi, wallahi alazim. Bai taba in ka ji wata magana a waje, ba da ku yake ba, da almajiransa yake, kuma ya su yake wa karatu. Idan karatun ya kai na waje ya samu, rabonka ne, amma ba dan kai yayi ba, dan almajiransa yake yi. To wanda ya tashi a irin wannan makarantar, ka zo ka ga izala tana kuskure mana, nawa ma ta yi? An ce izala tana kuskure, ka sake zuwa ka faɗi. To me za ka yi mun? Me za ka yi mani? Ya kamata mu daina gulma, mu daina annamimanci. Almajiran karatu, mu zauna lafiya, mu tarbiyyantu da tarbiyyar musulunci. Ka duba wannan littafin, ya gagare mu daga farkon shi zuwa yau. Da mun yi aiki da shi, da kila lamarin mu ya canja, wa ba haka ba? Ka duba yadda ake zuba tarbiyya, ko ba daɗi ka dai san wannan magana gaskiya ce. Ba daidai bane abin da muke yi. In dan mu ku daina sa duk wannan tarkacen, mu tsaya ya mu ya mu mu gaya kanmu gaskiya. An bayan da ai in kana so in buɗe ta da yawa, wani ga izala, ga kayan agaji, ga gemu, amma ga ƙarya, ga munafunci, ga cin amana, ga zambo. A to babu ne? In kana cin amana, gemun ka ba na banza ba ne? Gemun ka bai zama gashin iska ba? A to gemu ba sunna ba ne? Riƙe amana fa ba wajibi ba ne? To dan kayi sunna ka ba wajibi, ina addini? Ka zama jahili wanda bai gane wajibi wajibi ne, mustahabi ba mustahabi ne. Dan agaji da gemu da komi, aka ba shi aiki, ya cinye kuɗin, bai yi aikin ba, bai abin nan ba. A ba za a faɗi ba? In ana gadon abin ma shi gada yayi. A lokacin da aka kawo ɗan ɗariƙa, a yi haƙuri, ban ce kowa haka yake ba, ya zo ya aikin tayil, har yayi ya gama, iya abin da ya ɓalla ya aje muku kayan ku nan, ya aje komi nan, yayi lafiya, ya gama lafiya.
Sannan aikinsa yana da abu uku a ciki. Duk abin da yake baya sauri, sai ya tabbatar yayi sannan ya bar gurin. Annabi ya ce Allah yana son bawa idza amila amilan an yutqinahu, ya kyautata shi, kuma ya kyautata. Dan dai saboda tsabagen san rai sai mu soki wannan mu yabi wancan, haka ya kamata? To wannan shine in aka zo kurakuran mu ana gaya mana, wai sai mutum shi fa ake magana kansa da matsalarsa, sai ya jingina abin da ƙungiya ko ya jingina abin da shugabanni don ya hada fitina. Ko ba ka ba? Kai ne kake jira ka kai gulma ka samu na kokon safe. Mu mun gane inda ake samun kokon safe, ba sai mun je can ba. A to ba haka Allah ya ce ba? Eh, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Ko ba haka ba? Yawwa, Allah shi ke ba mu. Kuma ni nan na fara maka lissafin abin da na yi na sana'a, dako da baro, dako da kwando, wato almajiri ne ni na tsangaya, ban tashi ba. Allah ya baku mu samu, ni ban san haka ba, sai dai ya bani in baka. A ko ba haka ba?